Daukacin yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Muna godiya gare sa, muna neman agajinsa. Wanda duk Allah ya shiryar ba wanda ya isa ya batar da shi, wanda kuma ya bace ba wanda ya isa ya shiryar da shi. Na shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shi kadai yake, ba shi da abokin tarayya. Kuma na shaida Annabi Muhammad bawansa ne ko manzansa ne. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalansa da sahabbansa da wanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayin Allah, mu ji tsoron Allah madaukakin sarki ko mu kiyaye dokokinsa matuƙar kiyayewa, kada mu sake mu mutu ba ce muna musulmi. Ya ku mutane, ku kiyaye Allah madaukakin sarki wanda ya halicce ku daga rai guda kuma ya halitta mata matarta daga gare ta, ya watsa maza da yawa tsakaninsu da mata. Ku kiyaye Allah madaukakin sarki wanda kuke magiya ta dalilin sunansa, kuma ku kiyaye Allah madaukakin sarki, lalle Allah ya kasance mai kiyayewa ne a gare ku. Ya ku wanda kai imani, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye Allah madaukakin sarki, ku faɗi magana wanda yake daidai. In kuka yi haka, Allah zai shiryar da ayyukanku kuma ya gafarta muku zunubanku. Wanda duk Allah ya shiryar, wanda duk Allah wanda ya wa Allah da manzansa biyayya, hakika ya rabauta da rabo mai girma. Na tabbata, bayan Allah, lallai mafi alkhairin zance, mafi shiryan zance shine littafin Allah madaukakin sarki, mafi alkhairin shari'a shine shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Dukkan abin da aka kirkiro bid'a ne, kuma dukkan abin da muke bid'a bata ce, kuma dukkan bata tana wuta. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya tsare mu daga wuta. Bayan Allah, mu sani lallai kalma ta wayewa kalma ce da aka cirato ta da ke nuni akan dunkulewar al'ummomi mabambanta ta hanyar abubuwan da suka zo da shi suka hada don ci gaban rayuwar ɗan adam. Da haka ita kalma da ake amfani da ita a turanci na civilization kalma ce da aka aro ta da kalma ta Latin wanda ake kira da civitas. Ita kuma kalma ta civitas asalin ma'ananta ita ce birni. Da haka za ka ga duk inda ake kira da suna birni, wuri ne da ya haɗa al'ummomi mabambanta da suke tafiya kan wata tsari da kuma suke ba da tasiri wurin ci gaban rayuwarsu da ma wanda suke kewaye da su. Bayan Allah, mu sani kalma ko ta wayewa ko a kalmar Hausa, idan ka yi amfani da kalma ta wayewa, ta yi asali ne da kalmar wayo. In aka ce mutum mai wayo shine wanda ya waye, wanda ya waye shine mai wayo. Irin yadda mutane suke ɗauka wani an ce yana da wayo, yadda ke zai iya cutan wani dan ya gina kansa, wannan ba wayo ba ne ba. Wanda yake yana ganin cewa iya sanya kaya irin na wasu al'umma ko yana iya yare irin na wata al'umma yake ganin shine wayayye, wallahi ba wayayye ne wannan ba. Shi yasa da yawa a yau muka fada cikin wata musiba da rudu, har ma a yau mutane suna ganin idan magana ya fito daga bakin bature, to in ba kalmar Allah ba, to ba lalle ne ma ya kasance gaskiya ba. Yana ganin wannan maganan kalmar Allah ne kawai take daidai da ita ko wanda ta fita. Ilimin da muke da shi na zamani, sai ka ji ana cewa Western education. Wannan kuskure ne, ba Western education ba ne ba, universal education, ilimi ce ta duniya. Sai dai ka ce ilimin boko ba ilimin bature ba ne, ilimin zamani. Shi yasa a yau zaka ga mutane sun shagaltu akan koyon yaren wasu al'umma da su ganin cewa ita ce wayewa. Muke ta wahala, ci gaban mu ya kasa zuwa inda ya kamata ya kai, saboda mun mai da hankali sai mun iya turanci shine kawai muke ganin cewa mun samu ilimi. Yanda turanci yake yare, haka Hausa, haka Bulatanci, haka Inyamuranci, haka duk wata yare yake daidai suke. Saƙon da ke cikin ilimin shine abin la'akari. Ba ka taɓa magana akan Western civilization, wayewan yammacin duniya, wallahi sai kai magana akan karyewan Andalus, ita ce Spain. Da yawa muna ɗaukar Spain ƙasan Turawa ne, ba ƙasan bature ba ne ba. Mamaya suka je suka yi, ka je ka binciki tarihi. Suka je suka samu littafai wa'inda manyan manyan malaman musulunci da suka rayu a nan Andalus suka rubuta dangane da sha'anin musulunci. Suka kakkashe wa'innan malaman, suka ɗauki littattafansu wanda suke magana akan aƙida da karantarwa na musulunci, suka ƙona na ƙonawa, wasu wanda suke ciki suka watsa a cikin teku. Malaman tarihi suka ce sai da ya kasance tsakanin ruwan teku da jini da tawada an rasa bambance wanne fi yawa, saboda a wannan lokacin tawada ake amfani da shi wurin yin rubuce-rubuce. Littafai an sun kasa ƙonewa gaba ɗaya, sai aka watsa su cikin teku. Ga jinin al'umma da aka yanka ya kwarara a cikin teku, ga ruwan tekun ya gauraya, za ka rasa bambance ruwan teku ne ko tawada ne ko jini. Suka ɗauki littafai da suke magana akan sciences, akan abin da ya shafi tsarin mulki, tsarin zamantakewa, harka ta diplomasiyya, Da abin da ya shafi likitanci da duk wani abin da zai iya amfanin su a rayuwar duniya, sai suka je suka mai da shi cikin rai zuwa yaran su. Sannan suka dawo da shi cikin al'umma, sai ake ganin cewa su ne masu ilimin. Ka zauna ka kalla, ka bibi tarihi, har a yau Bature bai ce maka English number, sai dai ce maka Arabic numbers. Nambobin da muke amfani da shi 1 2 3 4, wallahi bai kiransu da sunan English numbers, sai dai Arabic numbers. In ba su sai ka ji an ce maka Roman numbers. Dan ka gane ko waɗanda suka jajjanza, za ka kalli na Larabci, ka kalli na Turanci, za ka juya su suka yi, suka jatta musu zama a matsayin nasu, arowa suka yi. In ka shiga chemistry, za ka ga kalmomi irin su alkane, alkanol, alkalinity, irin waɗannan, daga jin kalmar kai ka san me Larabci ne. A lissafi, mathematics, akwai subject topic mai zama kansa, algebra. Daga jin kalmar al kai ka san me. A ƙasar Andalus, irin su malaman mu waɗanda yake manyan malaman musulunci, su Imamun Razi, su Ibn Sina, duk a nan suke. Malamai ne da suka yi asali a nan wuraren. Da haka jama'a, abin da muke kira a kai, wato yanayin al'umma ta kai ma har sun rude, suna ganin cewa kamar jingina zuwa ga wayannan al'ummomin shi ne kawai mutum zai iya samun nasara. Har a yau ta kai ma bautar wanda suka yi mana a baya, har yanzu muna cikin wannan kangin bautar, ta yanda aka sanya mana raina al'adarmu, raina tsarin rayuwarmu, raina basiran da Allah ya ba mu, da ya raina yaren da muke da shi, a ganin cewa nasu shine mafifici. A yau ko a Najeriyance, na daga cikin abin da yake kawo na conflict da rigingimu da ilimin mu ya kasa ci gaba, an cusa mana kiyayyen juna. Muna ganin cewa ai amfani da yare guda wurin abin da za a zaunar da dokokin ƙasa da abin da zai haɗa al'ummar mu, sai ya kasance ana ganin sai dai a ɗauko na wasu, mu ba mu yarda da namu ba. Kuma ni da kai, da wanda yake Bahaushe, da wanda yake Inyamuri, da wanda yake Bayarbe, ai sun fi kusa da juna saboda Bature, saboda sun fi kusa ko a daula, ko a launin fata, ko a jin yare da wasu kalmomi da suke amfani da shi, da nau'in abincinsu ya fi kusa, al'adarmu ya fi kusa da na juna saboda na Bature, yanayin sutura mu ya fi kusa da na juna saboda na Bature. Amma a yau mun wayi gari muna kallon haka. A yau idan baka amfani da abin Bature, ana ganin kamar ka zama wanda yake baka da alaka da Allah madaukakin sarki. Ana ganin cewa duk wani musiba ya tattara a rayuwarka saboda baka aiki da abin da Bature ya zo da shi, baka aiki da tsarin da Bature ya zo da shi. Ba muna inkari akan ilimin boko ba ne ba. Ilimin boko muka ce asali namu ne. Idan ka ɗauka abin da ya shafi kimiyya, da gaske akwai ɓangaren abin da ya shafi telecommunication da abin da ya shafi hanyoyin sadarwa da ake samu a iska. Ai sun kalli abin da Allah madaukakin sarki yake faɗa ne: wa sama'i zatil buruj, tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan. Kalmar buruj shine waves da ake amfani da telecommunication, satellite, da dukkan wa'insu abubuwa da ake amfani da shi na sadarwa a iska na yanar gizo. Wannan kalmar suka kalla, suka je suka yi nazari akai. Abin da ya shafi climatology, ko kuma ka ce astronomy, yanayi na abin da ya shafi tafiyar rana da iska, da abin da ya shafi saukar ruwan sama, da abin da ya shafi irin wa'annan. A farko ai Bature ya zo yana cewa ai ita duniyar iska ne, idan Allah ya kan aiko da iska sai ya tafi ya kai ruwa sama, sannan rana ya buge ta ya sauko ƙasa. Suna ƙoƙarin kore mashi'a ta Allah madaukakin sarki cikin wannan. Amma duk da haka Allah ya nuna maka shine yake aiko iskan nan. Huwa allazi arsala riyaha bushran bayna yaday rahmatihi wa anzalna minas sama'i ma'an tahura linuhyiya bihi baldatan maitan wa nusqiyahu mimma khalaqna an'aman wa anasiya kathira. Shi Allah ke aiko da iskan nan ya kwashe ta ta sama, kuma ta je ta forming din girgije a sama. Wannan girgijen kuma Allah ya hasko rana sai ya dake ta, kuma ruwan sama ya sauko. Duk da mashi'ar Allah madaukakin sarki ne. Kafin su faɗa shekara 1400 manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sun zo sun magana akan abin da ya shafi tafiyar rana da iska, suka tsara kalanda na boko da muke amfani da shi, kalandan Bature na January, February har zuwa Disamba da muke ciki yanzu. Sun kalli abin da Bature, wato su Turawa, sai suka kalla tafiyar rana. Da sun ce ai ita duniyar ke zagayawa, tana da rotation da revolution. In an ce rotation shine murgina wanda take a samu dare da yini.
Yayin da zagayawa da take yi kuma shine revolution wanda ake kira zagayawa ta shekara, a samu damina ya zagaya zuwa ga sanyi, ya dawo zuwa ga zafi, a sake dawowa damina. Suka yi lissafin shekara, suka yi lissafin awoyin da ke tsakani. Daga baya da kansu sai suka gane cewa su ke kan kuskure da suka ce duniya ita ke zagaye rana. Sai suka gane cewa ai yadda Alƙur'anin nan ya faɗa tuntuni haka nan yake. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-layli sabiqun nahar kullun yajri fi falkin yasbahun. Yana maka rana da wata su suke tafiya akan axis. Wannan shine fulkin, wannan axis din da ake suke magana shine abin da rana ke kaiwa da komowa akai. Su suke zagaye rana. To inda a ce yadda suka faɗa ne duniyar ne ke mirginawa, da yanzu yadda muke tsaye nan dare ta ina ya kamata mu faɗa? Wannan ilimin shari'ar musulunci ya zo da shi, kuma yana da matuƙar muhimmanci al'umma mu gane, mu dage mu ilimin abin da zai amfanar da mu a duniyar mu da lahirar mu. Amma mu sani cewa fa ba nasu ba ne, asali namu ne. Mu je mu neme shi, abin da suka cusa na tsiyataku na abin da yake zai rudar da musulunci mu cire shi, abin da ke tabbatar da musulunci kuma tabbatar da shi. Shi yasa a yau za ga mutum ya je ya karanta mechanical engineering, as an engineer concern bai iya kera spanner, bai iya kera screwdriver. An electrical engineer in ya ɗauki globe ɗin nan bai iya gyara shi. Kuma yana nan yana zaune yana yawo da kwali yana cewa ba aikin yi. Wajibi ne mu je mu koyi ilimi ne na sana'a, mu je mu koye shi, mu san kuma yadda ake amfani da shi. Duk abin da zaka kawo na ci gabar al'umma, wannan ashi ake kira da suna wayewa. Musamman samarinmu da suke ganin wannan irin askin da suke yi, da zazzabo da wando, da tace wando, da sanya wando, wai shi crazy. Ai daga jin kalmar crazy banza kenan. To ka sa wando, ka sunan wandon crazy, sannan kuma kana cewa kai wayayye, kuma sunan ka banza a daidai lokaci guda. Kana banzanci kuma kana cewa ka waye. Ba a nan take ba. Mu wayar da kan samarinmu su gane ya ake rayuwa, me za ka kawo na ci gaban al'umma. Wannan shi ake kira da suna civilization, shine wayewa, shine kuma wayau. Ko mu daina ɗaukar mu kanmu a matsayin jahilai, don Allah ya bamu. Kafin Bature ya zo Najeriya, ya zo ya ci da arewacin Najeriya tana da tsarin mulkinta, na tsarin tsaro tana da shi, har mun iya yin ganuwa ko kuma ka kira shi badala, har muna kera bindiga. Amma sai aka zo aka fara cusa mana aƙidar kyamatan namu, domin wanda da yake so ya ci nasara a kanka sai ya kyamatar maka abin da kake da shi, ya cusa maka kwaɗayin abin da yake da shi, ya fara ya ci nasara a kanka. Shi yasa idan ka zauna ka kalla, ana ta maganan bauta, an yi waye yanci na rayuwar ɗan adam, amma idan ka zauna ka duba a hannu guda, har yanzu Afirka tana cikin bauta. Ga ƙasashen nan da yawa na Afirka ba su da ikon yin kuɗin kansu, ba su iya kafa shugabanni nasu da kansu, ba su iya samar da tsarin mulkinsu, suna jiran sai abin da wa'incan suka faɗa. Mu ko mu nan Najeriya, alhamdulillahi, an samu ci gaba sama da sauran, saboda muna iya tsaye da shugabanninmu ko da ba hannunsu. Muna da tsarin da mun ga dama mu koma daga nan mu koma can. Amma duk da haka mun samar da tsarin kuɗaɗenmu da makamancin irin wayin nan. Amma duk da haka yana daga cikin ƙiyayen da suke mana, shi yasa suke jefo fitintunu a cikin mu. Ana amfani da bambance-bambancen ƙabilanmu da bambance-bambancen al'ummominmu da kuma addininmu, sai ana cusa a rurar turuwar rigima a tsakaninmu don cin moriyar abin da muke da shi. Ni'imar da Allah ya mana, wallahi Allah bai musu ba. Baiwar da Allah ya mana, wallahi Allah bai musu ba. Ta gomashin da muke da shi, wallahi ba su da shi. To wannan babbar musiba ne a cikin rayuwarmu da kuma makomarmu a addinance. Wajibi ne al'umma mu dage mu iya abin da za mu iya. Mu san menene musuluncin nan ya zo da shi, me ya karantar, Me aka ɗaura ka kai? Ba kawai ka je ka iya sallah da azumi bane, babu shakka suna da matuƙar muhimmanci. Ka san wane ne Allah, ka san manzon Allah, ka san ya ake sallah, ya azumi, ya zamantakewa na aure, me ya haƙoƙin makota. Kamar yadda na faɗa, sun zo sun cidda arewacin Najeriya muna da tsarin sarakuna ai. Sarakunan nan gaba ɗaya suna ƙarƙashin shugaba wanda ke shine sarkin musulmi. Kuma kowace al'umma tana da wali, shine wanda yake mai karɓo, wanda yake ke zama lissafin zakkan al'umma da jangali da makamantan irin waɗannan. Akwai sa'i wanda ke shi ke kuma zuwa karɓo dukiyoyi na zakka da makamancin irin wannan. Sannan akwai kuma ma'aji, dan a samu transparency and accountability. Ma'aji shi ke tara dukiyar. Duk in ka je sarautunmu za ka ci da irin waɗannan. Akwai madaki wanda ke shine ke kula da rundunar sojoji da tsaro. Wasu wurin su sa madaki, wasu madawaki. Wa'annan sarauta ne da tsari yadda muke gudanar da al'ummarmu. Amma sai aka zo aka cusa mana wannan abun duk ba shine ba, ba haka ake yi ba. Yanzu sai aka bar mu sai dai gasan alkyabba da manyan motoci da hawa dawakai, shine yanzu ake kallon shi a matsayin sarauta. Ya kamata mu waye, mu koma zuwa ga asali. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya nuna mana gaskiya gaskiya ne ba mu ikon bin sa, ya nuna mana ƙarya ƙarya ne ba mu ikon guje masa. Allahumma hadha haluna la yafa alayk wa dhilluna zahirun laka bayna yadayk, amartana fatarakna wa nahaytana fartakabna, wa la yasawna illa afuka judika ya rabb samawati wal ardin, ya mawdi'a kulli shakwa, ya sami'a kulli najwa, ya sarifa kulli baliya, ya qadi al hajat, ya man al mustadafin, ilayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al masir, wa la hawla wa la quwwata illa bika ya aziz ghaffar. Allahumma ighfir lana warhamna wa'afina wa'fu anna. Allahumma ighfir lana warhamna wa'afina wa'fu anna. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا. اللهم ول امورنا خيارنا ولا تول امورنا شرارنا. اللهم ول امورنا خيارنا ولا تول امورنا شرارنا برحمتك يا ارحم الراحمين يا ذا الجلال والاكرام. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.